Da farko dai ni ne Usman Hussein, Sabon Garin Zaria, Cikaji. To, lokacin dai ina gida farko, ina aiki haka, dama da yake akwai program a ranar. To, ina ƙoƙarin in na gama in fita kasuwa. To, sai 'yan uwa suka riƙa kirana, har da wani amini na Alhaji Ya'u. Suka riƙa kirana suka ce ga Husainiya abin da yake faruwa, Husainiya ba lafiya. Sai na ce program ai ba yanzu ba ne. Sai suka ce eh lallai ga shi ma sojoji sun zo sun ajiye kayan aiki, har ma sun zo wasu ma sun yi shahada, sun kwashe su sun tafi da su. Sun zo sun buɗe mutane wuta, sun ce a tashi. To, daga lokacin sai na ga to kasuwa ai ba za ta zo ba. Sai na tashi, akwai wani mashin da nake hawa, sai na ɗauko shi sai na fito da shi, sai na fita. Ko lokacin da na tafi sai na bi ta MTD. Zan biyo titi duk sun share ba kowa a hanya, sai dai su kawai. Duk wanda ya tunkaro tun daga nesa za a dakatar da shi, su ne kawai a kan titunan da motocinsu sun cika filin sukuwa. Sai na tsaya a daidai junction ɗin MTD ɗin, na ga to ta ina zan bi, ba lallai su bar ni in ƙarasa Husainiya ba. To, akwai titi ta baya, sai na bi ta baya. Ko lokacin da na bi ta bayan suna ta koro mutane, suna ta koro mutane, mutane suna guduwa, wasu 'yan unguwan ne, wasu kuma cikin waɗanda suke a guraren ne. To, haka dai ina tafiya wasu sai su ce, "A Usman, ina za ka je?" Da yake mutane sun fi sani na da dawa. A daidai lokacin da sojoji suka riƙa koro mutane, ni kuma daidai lokacin nake shiga. Da na je sai da yake akwai gate ta can baya, sai na shigo ta nan. Da na shigo a daidai lokacin ma sun kawo wata motar sun ajiye a guraren. Da na je sai na je na samu Alhaji a can gaba. Sai na ce, "Alhaji, me ya faru ne?" Sai yake gaya mun irin abubuwan da suke faruwa. Ga shi ma an kwashe wasu sistoci da wasu burazun sun tafi da su, wasu ba su ƙarasa ba, amma dai sun tafi da su a haka. Na ce to Allah ya sawwaƙe. Nan dai 'yan uwa dai hankali ya tashi, tunda dai waƙi'a mun saba ganin ta ne a yanayin ko ana muzahara ko wani abu nan, sai ya zama to wannan muna gurin da yake namu ne, ko kuma in ce na harka. To amma kuma ba wani abu aka yi tun kafin taruwan mutane, amma sun zo sun fara harbin mutane. To sai na ga cewa to akwai wata manufa. Da na je gurin sai muka yi magana da Alhaji, na tambaye shi ina su Umaruru, ya ce ai ga Umaruru ma an harbe shi, an shiga da shi ciki. To dama muna da wasu shahidan ma a ciki da aka kawo tun na gabari. To nan dai muna tsaye sai muka ga suna ta zagaye gurin, har sun shigo da wata mota mai kaca, sun zo da ita sun ajiye ta tsakiyar fili, ta kalli ɗaya gate ɗin na wanda yake kallon fili. Nan kuma muka ga sun shigo da wasu haka sun yi layi da bindigogi, sun layanta su suna ƙoƙarin dai su covering ɗin ya zama babu wajen fita. Ko ina kuma sai muka ga suna ta ƙara ajiye motoci suna ƙara shigowa. Daidai wannan lokacin sun ɗan tsagaita da harbin, amma dai suna ta ƙoƙarin yaya za su samu a tsakiya. Sai nake cewa to Alhaji, yanzu abin da yake faruwa, ka zo mu je Gyallesu. Ni a zuciyata na ji cewa wannan yaudara ce. In suka gama da mu a nan, kamar sun yi kiran 'yan uwa ne, saboda 'yan uwa sun saba da idan ana waƙi'a kamar a gidan malam ko gun da ya shafi harka, to za ka ga suna ba da sadaukar da rayuwansu a daidai wannan lokacin. To sai na ce mai kaga ni fahimta ta, amma dai ban san ko haka ne ko ba haka ba, ba lallai kuma ya zama haka ba. Wannan sun yi kira ne su gama da mu a nan sai su tafi Gyallesu.
Na ce, to amma Alhaji, zan buga mashin ɗin nan, ka zo mu je Gyallesu. Bayan mun daɗe a nan a Husainiya ɗin, sai muka tafi Gyallesu.
Ko da wannan lokaci, ƙarfe da lokaci?
Eh, lokacin da muka tafi Gyallesu, kafin mu tafi an ƙara yin waƙi'a. Amma lokacin da muka tafi Gyallesu, ina jin ya kai ƙarfe, zai kai ƙarfe 4. Don saboda in ban manta ba, lokacin da muka shiga Gyallesu, bayan ta baya ma muka bi, muka koma muka shigo. To daidai lokacin mun tarar su malam sun fita daga Gyallesu sun tafi Darul Rahama. Har nake cewa Alhaji, to za mu bi su ne, kar kuma mu sha bamban, mu tafi su kuma sun dawo, tunda dole dai mu a mashin ne ba mota ba ne. Sai muka ce, sai muka yanke shawara dai mu tsaya mu salloli mu jira su su dawo. Sai muka yi haka kuwa. Eh, ba zan iya cewa ƙarfe nawa ba ne, amma dai na kiyaye dai wajen mangariba ne, domin su malam sun dawo daga Darul Rahama, sun je ziyara sun dawo. Su malam suna ta kallon mu, suna ta kallon 'yan uwa. Sai malama ita ma haka da sauran 'yan uwan da suke ciki. To yanayin kallon da na ga su malam da malama suna yi wa 'yan uwa, to ban saba ganin irin wannan kallon ba. To ashe akwai wani abu ne wanda mu ba mu san da shi ba, saboda kallon ya bambanta da sauran irin kallo wanda da muka saba suna yi mana. To suna zuwa Gyallesu, abin da suka fara yi mana, sun zo Banadin. Da suka zo Banadin, da yake ko'ina akwai 'yan uwa, sai suka fara harbi sama. Suna yin tas sama, shikenan sai suka fara buɗe wuta kan komai ma. Suna matsowa jikin Banadin, bayan an fara samun shahidai ana kwashewa, sai suka banka shaguna wuta. To ta cikin wannan wutar da suka banka shaguna wuta, ta ita suke harbin mutane. Sai kun je kun ɗibo shahidai kun dawo, sai ka ga cewa an buɗe wuta. Wani lokacin sai su ɗan tsagaita. In suka tsagaita ɗin nan, za ka ga sun harba wani abu mai haske sama yana fashewa. Idan ya fashe, ko guba ce ko kuma wani kyamara ɗin ne ko kuma menene, Allahu ya alam. Amma in suka harba shi yakan yin haske. Wani ma za ka ga in ya fashe yakan yin ƙara uku a sama, tas tas, kamar yadda na out yake. To sai ka ji shiru, sai ka ji canjin harbi ya ƙaru. To mu tunaninmu wannan harbin da suke yi zuwa ɗan wani lokaci, tunda sun yi abin da suke so su yi, to za su juya su tafi, tunda mu kamar yadda ba abin da ya faru a Husainiya, to nan kuma me ya faru? Ba ma a je wajen sa tuta ɗin ba. Tunda ba a je gurin sa tuta ba, to a tunaninmu bai kamata ma a ce sun biyo mu gida ba. To amma tunda sun biyo mu gida sun yi abin da suka yi, to ya kamata sai su koma. To sai fa abu kuma ya ci gaba. Lokacin wasa sabon girki. Idan aka zo, in kuka ga sojoji an zubo muku suna buɗe muku wuta, ba za su wuce minti 10 ba, za su koma da baya, sai ku ga sabon squad ya shigo. Akwai bindigogin da suke harba waɗanda idan ana harba bindiga za ka ji ƙasa na girgiza, tana girgizawa, za ka ji gini yana amsawa a wannan lokacin. To wannan abin sai ya zama kuma su 'yan uwa hattana ɗan abin da za su yi jifa ma nema ma yake ƙare. Duwatsu ne akan hanya, kuma an ka jefa dutse a cikin 'yan uwanku ma zai faɗi ƙila. Sai dai da yake wani taimako na Allah, ba mu san abin da suke gani ba wanda yake har suka kasa ƙarasowa gare mu har aka samu wa'annan lokutan. Kafin in shiga wajen da ake tara shahidai, mun tsaya a nan kusa da gidan malam. Akwai buhuna da muka ɗan sassa musu yashi, muka tsaya a gurin. To sun tara ƙarfinsu a nan gurin, suna ta yunƙurin su fasa mu a nan, Su ƙarasa gidan malam, duk da mun san su malam suke hari.